إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 252 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 7 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar, bacin shekarar ja ta 46, bacin 1000, yau 9 ga watan Nuwamba, watan 11, shekara 2024. Wancan lokaci mun kwana a cikin babin da yake magana akan babu jawazat tanafful jalisan wal jam'u bayna al-qiyam wal julusi fi rak'ati al-wahida. Babin da yake magana akan halaccin yin nafila a zaune ga mutumin da zai nafila, ya halatta yi nafila a zaune. Za mu zo mu je a yau insha Allah inda lokaci nau'in zaman da mutum zai iya yin sallah a ciki, imma ya tarabbu'i, shine zaman sarki ko zaman da wani suke cin abinci da shi, ko kuma ya zaman yin karatu, shine ya zauna akan kafa ta hagu ya kafe ɗaya, ko ya zaman da mutane suke ranar Juma'a, irin ya zaman da Malam Siraj ya so ya canza yanzu, shine ka kafe kafafun guda biyu ka riƙe gwiwoyin. To duk za mu ji bayanai akai insha Allah. Sannan wal jam'u bainal qiyam wal julus, sannan kuma da halaccin mutum da zai nafila ya yi nafila a tsaye, kuma sannan ta yi ragowar nafilfilin ya yi su a zaune, fi raka'atul wahida, a raka'a guda ɗaya. Za mu tashi hadisi mai lamba 980. Malam ya ce wa an Hafsa radiyallahu anha, daga Hafsa matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara da gare ta, Allah ka yadda da mu. Qalat, take cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallam salla fi subhatihi qa'idan. Tace ban taba ganin Annabi sallam yayi sallah a cikin sallar nafilfilin da yake ba qa'idan, a zaune, hatta kana qabla wafati bi'am, sai da ya kasance shaura wato yayi wafati da shekara ɗaya, sai ta gan shi yana sallah ta nafila a zaune. Bi ma'ana duk shekarun da ta yi da shi tana ganin sa yana sallah ne a tsaye duk nafilfilinsa. Fa kana yusalli fi subhatihi qa'idan, ya kasance wato yana sallah a cikin nafilarsa yana zaune. Wa kana yaqra'u bis surati, a cikin yanayinsa na zaman yana karanta sura, fa yarattiluha, ya rattala ta, ya rera ta, ya rangada ta, ya karanta ta, hatta takuna atwala min atwala minha, har sai ya kasance zaman da yayi na karatun ya fi tsawon surar da aka karanta. Wannan hadisi rahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad, mujallal na 6, shafi na 285. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 118 da hadisi mai lamba 733. Imam Nasa'i a cikin Sunan, mujalladi na 3, shafin 123. Wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa sahahahu, Imam Tirmidhi inganta wannan hadisi. Ka duba Sunan Tirmidhi, hadisi mai lamba 373, yake cewa hadha hadithun hasanun sahih, wannan hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ya ce qawlu, faɗin sa, subhatihi, ya ce bi dhammi sin, sinun ay mata dhamma, ay mata rufu'a kenan, almuhmala, wacce ba ta da dugo, wa sukunul ba, sannan ba ay mata dauri, subh, wato subha, almuwahhada, wato ba ɗin nan mai dugo ɗaya, ai nafilatihi, wato nafilarsa. Wannan bayani idan kana so ka duba Al-Gharibiyyin fil Qur'an wal Hadith li Abi Ubaid, mujallal 3, shafi na 853. Malam ya ce dalalatul hadith, abin da wannan hadisi yake nuni, yake koya mana, ya ce wal hadith yadullu ala jawazi salati tatawwu'i min qu'udin wa huwa majma'un alayhi kama taqaddam. Wannan hadisi yana nuna ya halatta mutum ya sallata tatawwu'i, sallar mutum ya sa kansa ba ta farilla ba, ya sallar nan a zaune. Yace wannan an hada akai wajen malamai, babu saɓani kamar da bayani ya gabata. Ka duba Majmu' Sharh al-Muhazzab da Imam an-Nawawi, shafi na 239, mujalladi na 3. Ka duba Mughni Ibn Qudama, mujalladi na 2, shafi na 567.
Malam Shaukani ya ce wa fihi istihbabu tartil al-qira'a. To da fadanta fayurattiluha, wato sallam yana rangada karatunsa saba'un a tsaye ko a zaune. To mustahabi ne mutum ya rangada karatu, duk da cewa wasu malamai suna cewa wajibi ne inda za ka karanta alqur'ani, warattil qur'ana tartila. Wannan umarni ne lalle qur'ani a rangada shi, a rera shi rerawa. Bai kamata mutum ya karanta shi karatun masu bacci ko karatun matattu. Mutum ya rangada qur'ani, ya sanya daɗinsa a zuciyarsa, ya sanya wanda zai ji daɗinsa. Malace wal muradu bi qawliha, abin da take nufi da faɗinta hatta takuna atwala min atwala minha, ay anna muddata qira'atihi, wato tsawon lokacin sallam yayi yana karanta wannan alqur'ani a lokacin da yake zaune a cikin nafila, atwala min qira'ati suratin ukhra, wato tsawon lokacin yafi ma tsawon lokacin da zai karanta wata sura ta daban, atwala minha, wacce tafi ta tsawo. Bi ma'ana yana karatu ne a hankali a hankali. Wato inda za a samu wata sura mai ayoyi 20, lokacin tana da tsawo, sai amfani da aya mai sura 10, amma ya bata lokacin aya ko sura mai aya 20. Kaga zai rangada rangadawa kenan, zai yi aya bayan aya, daki bayan daki, ya yi madda, ya yi gunna, ba abin da ba za a yi ba. Kaga mutumin da yake son kawai ya raka'a biyu ya kwanta, ya wutiri ya kwanta, kaga bai shiga wannan layi ba. Yace idza quri'at ghayr murattala, idan ya kasance wannan sura mai tsawo an karanta ta ba a rattala ta ba, wannan fasara ce ghayr murattala, da cewa tartil wajibi ne. Me tartil? Wato a rangada qur'ani,
Shine warattil qur'ana. Wannan abin da ake so kenan.
Duk da cewa ya ce idza quri'at ghayr murattala, to wannan fahimtarsa ce, amma abin da ake nufi an sallam yana ja, yana tafiya a hankali. Sannan inda a ce sura ce zai karanta mai tsawo, to surar da yake karanta wacce ba ta da wannan tsawon za ta ɗauki lokacin sura mai tsawo. Ya ce wa illa fala yakunu aw fala yumkin an takuna sura nafsuha atwala min atwali minha min ghairi taqyid bit tartil wal isra. Abin da yasa ya faɗa haka, shi yana gani idan ya kasance ga sura mai aya 10, ga sura mai aya 20, to ba ta yadda za a yi idan ba a cire ƙaidin tartil ba da rangadawa da rerawa, ba ta da za a yi aya mai sura mai aya 10 ta kai madadin aya ko sura mai aya 20 a ganinsa, saboda sai an cire tartil. Wato idan kasance sura ce mai aya 20 aka karanta cikin sauri, sai kuma aka ɗauko sura mai aya 10 aka karanta a hankali, to sai aka bata madadin lokacin minti 15 ko minti 10. To haka yake nufi. To ta ƙaƙa za ka karanta sura mai aya 10 ta hau mahallan lokacin da karanta sura mai aya 20? Sai dai idan ka karanta sura mai aya 20 gairu murattala, ba tare da ka rangada ba, wato bil isra'i, kana sauri wajen karanta. والتقييد بقبل وفاته صلى الله عليه وسلم بعام لا ينافي قول عائشة في الحديث الأول. Wato fadan na Hafsa cewa ba taɓa ganin sallam ya yi sallah a zaune ba sai da ya kasance wato qabla wafatihi bi'am, kafin Allah ya ɗauki ransa da shekara guda. Malam ya ce wannan la yunafi, baya kore faɗin na Aisha a cikin hadisin da muka karanta. Falamma badana, a wata ruwayar baduna, a yanda ya samu maiko a jikinsa ko ya samu thiqal, nauyi a jikinsa, wa thaqula, jikinsa ya nauyi sau da laham, nama ko maiko, kana aktharu salatihi jalisa, mafi yawan sallar sallam sallar da yake a zaune yake, wato nafila. Li ihtimali an yakuna sallam baduna wa thaqula qabla mautihi bi miqdari am. Shi ma wannan dai ihtimal ne, tayi an sallam sai da kasance shaura shekara ɗaya ya faku, sai Allah ya sa jikinsa ya nauyi, ya yi tsoka, ya yi maiko, yadda Allah zai nuna masa ajalinsa ya kusa, sallallahu alaihi wasallam. وكذلك لا ينافي حديثها الآتي أنه صلى قائدا حين أسن. Kuma haka wannan hadisin na makaranta na Hafsa baya cin kau da hadisin na makaranta nan gaba. Sallam wato ya yi sallah a zaune lokacin da ya samu shekaru, shekarunsa suka haura. Sallam Allah ya ɗauki ransa yana shekara 60 da nawa? 63. To galiban mutum ba a ganin tsufansa sai ya fara kaiwa 50, ya gota 50, ya kai 60. To da ya ga mutum 60 ya ce maka yaro ne shi ko ɗan saurayi, duk wayansa, duk dabararsa, dai da sa dayis danne furfura kada a gani, sai an gani. Kuma duk yadda ya kai da ba gudu ba, ko da filin sukuwa ne a gidansu, kullum sai ya yi gudu kilomita kaza, sai kaga alamar dai tsufan nan tare da shi. Saboda Allah tabaraka ta'ala yana yin wannan ne don ya nuna ɗan adam ajalinsa ya kusa, mai hankali ya tadarak, ya koma ga Allah, ya tuba, ya aiki na ƙwarai. Allah ka samu dace. Malam ya ce walau furida annahu salla jalisan, ya ce da za a ce za mu ɗauki ra'ayin cewa sallam yayi sallah ne a zaune qabla wafatihi, wato kafin Allah ya ɗauki ransa, bi akthar min am, fiye da shekara guda. Ita Hafsa cewa ta yi qabla am, wato sai kasance saura shekara guda Allah ya ɗauki ransa sai ke sallah a zaune. To mu ɗauka cewa bi akthar min am sallam yayi sallah a zaune fiye da wannan lokaci. Ace fala tanafi aidan, ya ce shi ma babu karo ɗaya ba kor ɗaya. Li'anna Hafsa, ko da na Hafsa, innama nafat ru'yataha, ita mai ta kore, tace ita bata taba ganin sa yayi sallah a zaune ba, bata taba ganin sa ido da ido ba ta gani, sai da kasance cewa shekara ɗaya ya me Allah ya ɗauki ransa. Haka ta yi yayi sallah a ɗakin ɗaya daga cikin wato abokan zamanta, ko na Aisha ko Maimuna ko Ummu Salama alal misali, a zaune, ita ce bata gani ba. La wuqu a zalik, ita bata kore an sallam bai sallah a zaune ba, sai dai ita bata gani ba. Kaga zai iya wa ihtimal annahu salla qa'idan fi baiti dharratiha sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da ya nuna mana cewa ya halatta mutum ya salla a zaune. Sallam yayi haka, hadisin nan Hafsa da ajalin sa ya kusa da shekara ɗaya, sallam yayi haka. Kuma a ƙarshen bayanin cewa ta yiwu yayi sallan ma a zaune fiye da shekara ɗaya, ita ce dai bata gani ba ko ba a yi a gabanta ba. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 981, mana cewa an Imran ibn Husayn radiyallahu an annahu sa'ala Nabi sallam an salati rajuli qa'idan. Daga Imran dan Husayn, Allah ya kare yadda a gare shi, ya tafi sallam game da sallar mutum a zaune, qa'idan jalisan kenan. Kala ya ce in salla qa'iman, idan mai sallah yayi sallah a tsaye, fa huwa afdal, to yin sallah a tsayen nan ya fi lada. Mutum ya tsaya a tsaye, sannan ya ruku'u, ya dago, ya tafi sujuda, sannan ya zauna ya tafi sujuda, sai ya sake miƙewa, wannan ya fi lada. Wa man salla qa'idan, amma haka mutumin da ya salla a zaune, falahu nisfu ajri alqa'id, mutumin da ya nafila a zaune za a bashi rabin ladan wanda ya salla a tsaye. Wa man salla na'iman, duk wanda ya salla wato yanayin bacci ko muttaji'an, shine na'iman, tunda ba zai yi mutum wato ya yi sallah yana bacci ba. To amma malamai suka ce na'iman bi ma'ana muttaji'an, falahu nisfu ajri alqa'id, wato wanda ya sallah a kwance, a jirkice, a kwance, a kashingide, a ɓangaren dama ko hagu, za a bashi rabin ladan wanda ya sallah a zaune. Wato matakai uku gare mu: mutum ya sallah a tsaye, sannan kuma mutum zai sallah a zaune. Wanda ya sallah a zaune za a bashi ladan wanda ya sallah a tsaye. Sannan na uku, mutum ya sallah a kwance a ɓangaren dama, shine asali, in ba zai iya ba wato a rigingine, to za a bashi rabin ladan wanda ya sallah a zaune, saboda a zaune jikinsa bai kwanta ba, zai iya ruku'u ya kamanta, zai tafi sujuda ya je ya dawo. Amma mutumin da yake kwance fa, kaga sai dai ima'an, sai dai dan nuna da jikinsa, to ba zai mutum na kwance ba kuma tashi ce zai sujuda. In zaka yi tashi ka sujuda, kai sallah a zaune ma, shine babu aula. Duk da cewa wannan hadisi bai ba mu uzuri ba, bai ba mu dalili ba, bai ce mana bisa lalura. Mana ce rawahu jama'atu illa musliman, wato jama'a ne suka rawaito wannan hadisi. Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad, mujallal na shafi na 442. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 1115, banda Muslim. Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin Sunan hadisi mai lamba 951, Imam Tirmidhi hadisi mai lamba 371, Imam Nasa'i hadisi mai lamba 3 da kuma hadisi mai lamba 223, Ibn Majah hadisi mai lamba 1231. Duk su ne wannan aljama'a kamar yadda malam yake da tsarinsa, Ibn Taymiyya, wato shi kakan kenan, Majd ibn Taymiyya, banda Muslim. Malam Shaukani rahmatullahi ya ce wa fil bab, a babun wannan batu da muka karanta, magana akan bambancin sallah a tsaye ko a zaune ko a shingide ko a kwance, akwai hadisin Abdullah bin Sa'ib a wajen Imam Tabarani fi Mu'jam al-Kabir. Qala, ya ce qala Rasul sallallahu alaihi ya ce salatul jalisi ala nisfi min salatil qa'id, wato sallar mutumin da yayi a zaune za a bashi rabin Kwatankwacin ladan mutumin da ya salla alqa'im a tsaye. Sai dai wannan isnadi, wa fi isnadi Abdul Karim ibn Abil Mukhariq wa huwa da'if, akwai wannan bawan Allah da'ifi ne, kaga hadisin ba shi da ƙarfi. Amma hadisi na sama da mu karanta, hadisin Ibrahim bin Hussein, ba shi da matsala, ba shi da aibi, ya zama a madadin wanda na mu karanta, za mu yi aiki da shi insha Allah. A wannan babi akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a wajen Ibn Adi a cikin Kamil ya rawaito shi, mujallad na biyu, shafi na 247, mithlu hadith Abdullahi bin Sa'ib, irin hadisin Abdullahi bin Sa'ib da muka karanta wanda bai inganta ba. Shi ma fi isnadi akwai Hammad bin Yahya, wa qad ikhtulifa fihi, an samu saɓani akan Hammad ibn Yahya. Wannan bawan Allah Hammad bin Yahya shine Al-Abah As-Sulami Al-Basri, mutum Basra ta kabilar Sulaima. Abubakar shine alkunyarsa, saduqun ne. Sannan wasu malamai suka ce thiqa, to amma saduqun fi dinihi kenan. Wa hassana halahu ghairu wahidin, wasu malamai suka ce wato hadisi halayyarsa ba matsala, ta kyautatu. Wa da'afahu ba'dhum fi hifdhi, wasu suka da'afa saboda raunin haddasa. Yasa malamai suka ce saduqun shine an samu saɓani akan sa Hammad bin Yahya, hadisin sa zai zama bi martabati al-husn, wato hadisin hasan insha Allah. Sannan a wannan babi akwai hadisin Ibn Umar a wajen Bazzar a cikin Musnad ɗinsa da Imam Tabarani da Ibn Abi Shayba da makamancinsa. Sannan wa an Mutallib ibn Abi Wada'a binahwi da makamancinsa, wanda Imam Tabarani ya rawaito shi fi Mu'jam al-Kabir. Sannan ya zo a cikin Mu'jam az-Zawaid, mujallal na biyu, shafi na 149 zuwa 150. Imam al-Haythami yake cewa fiye Salih ibn Abi al-Akhdar wa qad da'afahu al-jumhur. Jumhurin malamai sun raunana wannan bawan Allah Salih ibn Abi al-Akhdar. Imam Ahmad ya ce la yu'tabaru bi, wato idan ka gan shi a isnadi ma kar ka amfani da isnadin sa, la yu'tabaru bi. Wa Aisha, akwai hadisin na Aisha a wajen Imam Nasa'i, kada Sunan al-Kubra, mujallal na biyu, shafi na 144, hadisi mai lamba 369, hadisi ne sahihul li ghairihi. Saboda ka ya halatta mutum ya sallah a zaune. Idan kai sallah a zaune kana da rabin ladan wanda ya yi a tsaye. Idan mutum ya sallah a kashin gide za a ba shi rabin ladan wanda ya sallah a zaune. Dalalatul hadith, abin da wannan hadisi ke nuna mana, mana ce wal hadithu, wannan hadisi ya dullu ala jawazi tanafful, to ya halatta mutum ya nafila min qu'udin wa ittija, imma mutum ya nafila a zaune ko kuma yayi nafilan nan a kashin gide. To al-mutabadar al-ittija yakuna ala jihati ala shiqqi al-ayman, shine asali, shine sunna mutum ya ƙoƙari tun idan mutum ya kwanta a ɓangaren hagu ba za a ce yayi zunubi ba. To amma sunna mutum ya kwanta a ɓangaren dama. Amsalin ya kasance yana matashi da hannunsa na dama, sai idan mutum yana da matsala a hannunsa, wani idan ya matashi da shi sai ya tara jini a hannunsa, alga misali. Ba wajibi ba ne, mustahabi ne kuma sunna ce idan mutum yayi. Malam ya ce wa huwa al-muradu bi qawli, shine abin da ake nufi da faɗin sa, wato ittija wa man salla na'iman, ga mutumin da ya salla yana bacci. Wato ba la yatasawwar a ce mutum yana bacci ya salla, sai dai mafarki yake. To shin idan mutum, me hukuncin mutumin da ya salla yana bacci? Yana da lada, ba shi da lada? Asalin ke rufe alqalamu an ummati min thalath, wato Allah ya ɗauke alƙalamin ƙudura ga al'ummata a cikin mutane uku. Daga ciki akwai annaim hatta yastayqiz, mutumin da yake bacci har sai ya tashi. To duk mutumin da yake bacci, ko da zikiri yayi hankalinsa baya nan, ba za a bashi ba. Daidai yake da mutumin da ya sha giya ko sha abin da ke bugarwa ko a cikin hayyacinsa. Kuma daidai yake da iyasi akan mutumin da ya yi sallah, ya kabbara sallah, bai san ya kabbara ba saboda tunanin duniya da masifar rayuwa, har sai da sallah mai hankalinsa ya dawo ya gane ashe sallah aka yi, wannan ya sake sallah. Kuma kada kai mamaki, mutane dama suna sallah haka yanzu. Allah ya gyara mana. Mana ce qala al-Khattabi fi ma'alim as-sunan, Imam al-Khattabi yake faɗa in ka duba mujallal na shafi na 584, ya ce la ahfazu an ahadin min ahli al-ilmi annahu rakhasa fi salati at-tatawwu'i na'iman. Yace ba zan iya tuna na haddace wani hadisi ba ko batun wasu malamai wanda suka ba da ruksa, suka ba da rangwame ga mutumin da zai sallah ta ɗauyi na'iman a halin bacci, wato a kashin gide. Kama rakhasu fiha qa'ida, kamar da malaman nan suka ba da rangwame ga mutumin da zai sallah a zaune. Yace fa in sahhat hadhihi al-lafza, Yace idan wannan lafazi wa man salla na'iman, na'iman mai bacci a kashin gide, ta inganta daga ma'aikin sallam, walam takun min ba'd ar-ruwa, bata kasance daga lafazin wayansu masu rawaito ruwaya ba ne mudraja suka saka a ciki, in ma fassara, in ma sahu, in ma kuskure, fil hadisi, a cikin wannan hadisi, qiyasan ala salatil qa'id, suka yi qiyasi game da hukuncin sallar mutumin da ya salla a zaune, aw i'tibaran bi salatil marid, ko kuma suka duba yanayin mutumin da ba shi da lafiya a asibiti ko a gadansa na rashin lafiya, ya zai yi sallah, sai suka ce to ai kuma mutumin da yake ba shi da lafiya zai iya sallah a kwance, sai suka kawo wannan lafzi. Kaga tafsiri kenan da sharhi, bai zama hadisi ba. Yace idza lam yaqdir ala alqu'ud, idan ya kasance shi wannan bawan Allah mara lafiya ba zai iya zama ba, kaga dallat ala jawazi tatawwu alqadir ala alqu'ud muttaji'a. To kaga wannan lafazi ya nuna mana cewa ya halatta mutum ya sallah wato a kwance aka shingide, muddin ba zai iya sallah a zaune ba. To amma wannan lafazin da malaman suka kawo da ya kasance mudraja ce. Me mudraja? Lafazin da rawi, imma sahabi, imma tabi'i ko tabi'i tabi'i, ko da suka zo bayan suka kawo wani lafazi a cikin hadisi, imma tafsiri ko sharhi ko ƙarin bayani, to wannan bai zama hadisi ingantacce ba, lafazin ba ingantacce ba ne an rasulullah sallallahu, sai dai a jingina kalmar ko lafazin ga shi wanda ya faɗi wannan magana. Sannan ba za a ɗauki hukunci na shari'a a kansa ba, ba a gina hukunci na shari'a akan lafazi wanda ke mudraj. Qala, ya ce wala a'lamu anni sami'tu na'iman illa fi hadha al-hadith. Inji shi Imam al-Khattabi, ya ce ai ba zan iya tuna ba na riƙe wani hadisi da ya magana ma akan wato mutumin da ya salla na'iman muttaji'an, ya salla a kashin gide, ba zai tuna hadisin da ya haddace ba. Mun ji Imam al-Khattabi ya rubuta wannan lafazi na ittija. Za mu ji Ibn Battal shi ma abin da yake. Ibn Battal ya kawo a cikin Sharh Sahih Muslim, Sahih Bukhari afwan, mujallal 3 shafi na 102, ya ce wa amma qawlu, amma faɗin sa, man salla na'iman, ga wanda ya salla aka shingide, falahu nisfu ajr al-qa'id, za a bashi rabin ladan wanda ya salla a zaune. Yace fala yasihu ma'anahu inda al-ulama, ya ce wannan ma'anarsa bata inganta ba a wajen malamai, li'annahum, saboda su malaman, mujmi'una, sun haɗa kai, sun samu ittifaqiyya da haɗin kai wajen malamai, annan nafilata, cewa sallar nafila, la yusalliha alqadir, mutumin da ya da iko ba zai sallaci nafila ba, inda kana da iko, alal qiyami iman, wato mutum ba zai sallah ba, kana da iko kai sallah a tsaye, sai ka yin sallah a tsaye, sai ka dinga imai. Tunda mutumin da yake a kwance me zai yi? Ima'i zai yi, ka dan dago kaɗan ruku'u, kaɗan ka dagowa in zaka iya dagowa, alama cewa kana sujuda. Idan ma kan ba zai dago ba, kaga sai kai me da idanka, in ido ba zai yiwu ba, sai a yi da me? Sai a yi da zuciya. Shine ka nuna kana sallah. Kan mutumin da ba shi lafiya yana asibiti an kwantar da shi, masu duba shi suna shigowa masallaci, Allah ga misali, ko suna shigowa ɗakin da aka kwantar da shi. To idan suka shigo na sallah, yadda za su gane sallah yake, salamu alaikum bai amsa ba, motsin da yake na ima, ishara cewa sallah yake, za su ganewa da wannan. Kuma wannan ya ja hankali na zuwa ga mutumin da yake jinya a gida ko a asibiti, lallai ya kula da sallah. Mutumin da yake dogon suma ko zazzaɓi mai ƙarfi, ko za a yi masa, za a ƙara masa ruwa ko jini, hankalinsa baya nan, lallai ya tabbatar ya yi sallah kafin a yi masa. Lokacin sallah ya an kira sallah, hayya ala salah, hayya ala fala, ya ce a dakata, ya sallaci sallar nan, saboda ba dole ba ne ya farfado, ba dole ba ne ya samu wannan lokaci ya sallah. To lallai idan lokacin azhar ya shiga, ya haɗa azhar da la'asar. Idan ba zai iya kawa ba, ya halatta ya yi raka'a biyu, saboda yanayin ɗabi'arsa ba zai iya hurhudu ba, ya halatta. An sallam ya haɗa sallar azhar da la'asar qasaran jam'an, ba tafiya ba kuma ba, ya yi wannan. Kuma sannan ya haɗa azhar da la'asar a gida ba tare da duhu ba, babu ruwan sama, babu komai. To dan kasance akwai irin wannan, ya halatta mutum ya haɗa. Qala, ya ce wa innama dakhala al-wahmu ala naqili, wani Ibn Battal ne yake fada, ya ce wa innama dakhala al-wahm, ya ce wahmi ne ya shiga wajen wasu masu rawaitowa, ala naqil al-hadith, wanda ya rawaito wannan hadisi. Wa ta'aqqaba dhalika al-Iraqi, Imam al-Iraqi sai yayi tsokaci akan maganar Ibn Battal cewa wannan kalma ce ala na'im ko kuma kana na'iman, wanda ke bacci ne, ya ce wannan wahami ce, bai inganta ba. Iraqi ya ce ba haka ba ne. Yace amma nafi al-Khattabi wa Ibn Battal, amma batu wato al-Khattabi yake da kuma Ibn Battal wajen kore lafazin sallah A kashingide ko a kwance. Lil khilaf fi sihhati tatawwu muttaji'an, ya ce dan ya nuna saɓani akan ingancin yin sallah ta tadawwi ta nafila a kashingide, lil qadir, ga mutumin da ya iko, ya ce fa mardud, ya ce maganar su ba za a karɓe ta ba, za a jefar da ita. Fa inna fi madhhab shafi'iyya, kaga a cikin madhhaba ta shafi'iyya, kuma da zuwa a cikin majmu'ul Imam an-Nawawi, mujallal na shafi na 240, wajhain, sun samu fuska guda biyu. Al asahhu minhuma, mafi inganci a cikin wannan ruwaya ta Imam Shafi'iyya ko kuma mazhabar Shafi'iyya, as-sihha, ya halatta ga mutum qadir mai iko, za ka iya sallah a tsaye ka ƙi ka yi ta a kwance. Ya halatta ga mutumin da yake da iko ya nafila a tsaye ya yi ta a kwance. Wa inda malikiya, a wajen malikiya, thalathatu awjuh, fuskoki guda biyar, wato kamar sabanin malamai, wato a cikin malikiya gida uku. Haka al-Qadi Iyad fil Ikmal, wato Imam al-Qadi Iyad ya kawo wannan ra'ayi wanda malamai suka ambata. Ka duba Ikmal al-Mu'lim, mujallal uku, shafi na 75 zuwa 76. Ahaduha, ɗaya daga cikin waɗannan batutuwa guda uku, aljawaz mutlaqan, wato saki ba kaidi, ya halatta mutum ya yi sallah a kwance mutlaqan, sawa'un baka da lafiya ko kana da lafiya, sawa'un zaka iya ko baka iya ba, ya halatta mutlaqan. Amma sai suka ce fil ittirar, idan mutum ya samu matsatsi, buƙatuwa ya zuwa ga wannan itturra, faman itturra ghayra baghi, mutumin da ya samu matsatsi, ya necessity, a dolen dole sai sallah irin wannan, to haka ya halatta ya sallah. Yace wal ikhtiyaru lis sahihi wal marid, ya ce amma wanda su malikiya suka zaba shine wato ya halatta ga mutumin da yake lafiya ko kuma wanda yake bashi da lafiya zai iya sallah a kwance. Wa qad rawa at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, mujallal ne shafi na 209. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن أشعث ابن عبد الملك عن الحسن، شين حسن البصري، قال يتي إن شاء الرجل، إذا متن يقدama، صلى، sai ya salla salatu tatawwu, sallah ta ganin dama, mutum ya dora kansa sallar nafila, qa'iman, a tsaye, wa jalisan, ko kuma ita a zaune, wa muttaji'an, ko kuma a kwance. Wa isnaduhu sahih, isnadin da makaranta wannan ingantacce ne, bai da matsala insha Allah. Mana ya ce bi isnadi an al-Hasan al-Basri jawazahu, fa kayfa yad'i ma'a hadha al-khilaf al-qadim wal hadith al-ittifaq? Yace taqaqa Ibn Battal zai da'awar ijma'in malamai akan wannan matsala, bacin ga hadisi a nan kuma ga yadda malamai suka samu saɓani tuntuni akan cewa ya halatta mutum ya sallah a tsaye ko a zaune ko a kwance. Tunda malamai sun faɗa haka, ba maganar ijma'i akan cewa kawai a tsaye da zaune za a yi. Malam ya ci gaba da cewa wa qad talafa shurahu ko shurahu alhadith, masu sharhi ga wannan hadisi sun samu saɓani fil hadith, a wannan hadisi, hal huwa mahmulun ala tatawwu, shin sallolin da za a yi a tsaye ko a zaune ko a kashingide kawai za a ɗora shi ne akan yanayi na tadawu'i, aw ala al-fard, ko hatta sallah ma ta farilla hukuncin zai fada ciki, fi haqqi ghayr al-qadir, ga mutumin da zai sallah ta farilla amma ba shi da iko, kamar mara lafiya kenan, ko kuma mutumin da yake a zahirinsa lafiya amma a baɗininsa ba shi da lafiya. Allah ga mana afuwa. Yace fa hamalahu al-Khattabi ala thani, shi Imam al-Khattabi sai ya nuna cewa wannan sallah za a yi ta ne akan na biyu, wato ga mutumin da yake wato qadir ne zai sallar farilla amma ghairu qadir ba shi da iko. Yace mahmulun aw huwa mahmalun da'if, ya ce wannan mahmal ne, wato ra'ayi ne da aka ɗauke shi wanda yake mai rauni, wanda Imam Khattabi ya ɗauka. Yace li anna al-marida, kaga wanda ke bashi lafiya, al-muftarid alladhi ata bima yajibu alaihi min al-qu'ud, wato shi mara lafiyan da ya zo da abin da ake zato zai zo da shi na daga zama, wal ittija, da kwanciya, wato aka shingide, yuktab lahu jami'ul ajri la nisfu, yuktab lahu jami'u ajrihi la nisfu, za a bashi ladansa cikakke ba rabi ba. Wannan argument ne yake yi cewa mutumin da yake bashi da lafiya ya kasa yin sallah a tsaye ta farilla, ya yi ta a kwance ko a zaune, za a bashi lada nawa? Cikakke. Saboda mai lalura ce ta sa. Kaga ashe maganar da ake ga mutumin da yake ba lalura ba ce, kawai ganin damansa ne, zai iya sallah tsaye ki ya yi a zaune, to ba za a bashi lada cikakke ba, za a bashi rabin wanda ya tsaye. Haka mutumin da ya sallah a kashin gide a kwance zai iya sallah a zaune ya ƙi haka kawai, to za a bashi rabin ladan wanda ya sallah a zaune.
Amma sallah ta farilla ga mutumin da ba shi da iko yayi a tsaye, yayi ta a zaune, za a ba shi lada cikakke, saboda adalcin addinin musulunci. Malam ce qala Ibn Battal, Ibn Battal ya faɗa a cikin sharhinsa na Sahih Bukhari, mujallal uku, shafi na 102, ya ce la khilafa, babu saɓani, bainal ulama'i, a wajen malamai, annahu la yuqalu, ba a cewa, liman la yaqdiru ala shay, ga mutumin da bashi da iko akan wani abu. Ne ya zo shari'a akan wannan magana, mutumin da bashi da iko akan yin wani abu, mutum bashi da iko ya sallah a tsaye alga misali, ba za a ce masa ba laka nisfu ajril qadiri alai, ai to kai tunda baka yi sallah a tsaye ba, kai ta a zaune, za a baka rabin ladan wanda ya sallah a tsaye. Yace bal al atharu thabitatu, sai dai hadisai da suka zo tabbatattu, annabi sallallahu alaihi wasallam anna man mana'ahu Allah, wato wanda Allah ya hana shi. Haka mara lafiya Allah ne ya hana shi. Mutumin da in ya tashi tsaye zai faɗi, ko gwiwarsa ba ta riƙe shi, gwiwarsa ba ta ɗaga shi, ba zai iya tsayawa ba, bai san ma inda kansa yake ba, sai in hankalinsa ya dawo ne zai gane ma inda yake. Ko mutumin da jininsa ya ƙare sai kaɗan, ko ruwan jikinsa ba shi da yawa, to haka Allah ne ya hana shi tsayuwa. To tunda Allah ne ya hana tsayuwa, kaga ba shi laifi, ba dangane ba. Yace wannan hadisi da sallam na mace lallai mutumin da Allah ya hana shi, wa habasahu, Allah ya imprison ɗinsa, ya kamar da shi, ya zauna da shi a guri ɗaya, an amalihi, game da aiki na sallah na ibada, bi maradin, da wata rashin lafiya, aw ghairahu, ko kuma waninsa, yuktabu lahu ajru amalihi, za a bashi ladan aikinsa cikakke. Yace wa huwa sahihun, wannan batu haka yake, babu shakka. In kana son wannan hadisai, ka duba Musnad Imam Ahmad, mujallal nabi, shafi na 194, ka duba Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 1996. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari qala ce qala sallam idza marida al-abdu, idan bawa ya rashin lafiya, aw safara, ko ya tafiya. Kaga mara lafiya yana walaha, alal misali yana raka'atai al-fajr, to rashin lafiya ta hana shi. Idan an kira sallah, wato lokacin idan ta goce daga tsakiya, akwai sallolin da ake na gocewar rana, ya saba yana yi. Sannan yana raka'o'i guda huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, huɗu kafin la'asar, duk saboda rashin lafiya bai ba. Ko kuma tafiya, yana tafiya, ya ce au safara, ko ya tafiya jirgi, ba zai sallah a cikin jirgi ba, ko a mota ba dama ya sallah a cikin mota, irin motar nan mai zuwa Port Harcourt ko Lagos, ba natsuwa, hankalinsa bai kwanta ba. Me ya ce? Kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, za a bashi lada kamar yadda yake sallan nan a lokacin da yake da lafiya, kuma ba shi da matsala, kuma yana zaune a gida. Yadda mutum ya saba yana sallah, sai tafiya ta hana shi, to bai sallan nan ba, to za a bashi ladan sallan da yake inda a ce yana gida zai yi ta. Haka mutumin da ya kasance yana sallah lokacin da yake da lafiya, sai kasance rashin lafiya ta hana shi yin sallan, to za a bashi ladan yin sallan nan inda a ce yana da lafiya zai yi, za a bashi wannan ladan. To da wannan ba da gangan yaki ba, Allah ne ya hana shi, ya kame shi, hana shi yin wannan sallah. Allah ka samu dace. Malam ya ce wa hamalahu Sufyan al-Thawri da Ibn Majishun, suke gan cewa wannan hukunci, sallar da ake nufi, za ka yi sallah a tsaye, ko ka yi sallah a zaune, ko ka yi sallah a kwance, ala tatawwu, za ka yi sallah ne wacce take ta sa kai, ba ta farilla ba. Hafiz ibn Hajar ya kawo wannan batu a cikin Fathul Bari, mujallal min shafi na 554. Wa hakahu an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya kawo wannan bayani a cikin sharhi li Sahih Muslim, mujallal na 6, shafi na 11, ya kawo a cikin Majmu' lin-Nawawi nasa, mujallal na 3, shafi na 240, alal jumhur, cewa wannan batu daga wajen jumhurin malamai ne, cewa lallai suna nufin cewa wannan sallar da za a yi, sallah a tsaye ko a zaune ko a kashin gide, at-tatawwu. Bisa ga malam babun sa haka ya faɗa, at-tatawwu. Wa qala, ya ce innahu ta'ayyan hamlul hadith alayh, ya ce wannan ai dole ma hadisin a karkatar da shi ya koma akan tadawu'i kawai, saboda wannan hadisin mu karanta na sama. Wa haka Tirmidhi, Imam Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa, mujallal na 2, shafi na 210, ya kawo hikaya daga Imam Thauri, Sufyan Thauri, annahu qala, ya ce inna tansif al-ajr, ya ce kaga rage lada ko a ce za a ba da rabin lada, innama huwa lis-sahih, ya ce wannan ga mutumin da yake da lafiya ne. Idan ka ji an rage aikin lada, za a baka lada 10, to za a baka 5.
Za a baka biyu, a'a, yanzu a baka ɗaya, ga mutumin da ke da lafiya ne, lafiya sosai a jikinsa. Fa amma man kana lahu uzur, amma wanda ke da uzuri, min maradin, ko rashin lafiya, au ghairi, ko waninsa, fa salla jalisan, sai salla a zaune, fa innahu, yana da me? Mithlu ajri alqa'im, yana da lada irin ladan mutumin da yin sallah tsaye. Wannan shine ƙarshen wannan batu da makaranta da wannan hadisi da wannan masail. Sai hadisi mai lamba 982, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Annabi sallama kana yusalli laylan tawilan qa'iman. Sallan ya kasance yana sallah a cikin dare, sallah mai tsawo a cikin dare kuma a tsaye. Wa laylan tawilan qa'idan, kuma ya sallah mai tsawo sannan kuma a zaune. Ta ba mu sifa guda biyu. Wace sallah ce ke ta dare? Ta isha ce a sallar dare ta ɗauye. Wa kana idza qara'a, ya kasance idan ya karanta, wa huwa qa'im, a yayin da ya karanta Qur'ani lokacin yana tsaye, raka'a, yana tsayin nan sai ruku'u, wa sajada, ya sujuda, wa huwa qa'im, a yayin da yake a tsaye. Wato ta ba mu ladabi na tsarin sallah wacce take na maki a sallah. Wato yanayi na farko, shi sallah mai sallar daren sa a tsaye. To in ko yayi a tsayen nan, to zai ruku'u, zai sujuda a duk yana tsaye. Wa idza qara'a qa'idan, idan kuma ya zauna ya sallasa ya karatun Fatiha da sura a zaune, me yake yi? Kashi na biyu kenan. Raka'a, sai ruku'u, wa sajada, ya sujuda, wa huwa qa'idan, a zaune, wa huwa qa'idun, a zaune. Wannan hadisi rawahu al-jama'a illa al-Bukhari, jama'a ne suka rawaito banda Imamu al-Bukhari, Ahmad bin Hanbal da Muslim da Abu Dawud da Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi ce hadisun hasan sahih, Imamu Nasa'i ya rawaito da Ibn Majah. Sannan Ibn Khuzaimah ya rawaito wannan hadisi da Imamu al-Baihaqi cikin Kubra, hadisi ne ingantacce. To sai malam ya sake kawo mana hadisi na gaba da yake da alaka da shi, hadisin nan Aisha, hadisi mai lamba 983. Wa anna Aisha ta radiyallahu anha annaha lam tarna sallam yusalli salata al-layl qa'idan qattu hatta asanna. Shine malam isharar da man dazu, za mu zo mu karanta shi. Nana Aisha take cewa ba taɓa ganin sallam yayi sallah qa'idan a zaune ba, kwata kwata ba ta taɓa ganin sallam yayi sallah a zaune ba hatta asanna, har sai da shekarunsa suka tsawaita, suka yi yawa. Kaga ta yi 60 alal misali, tun da yan kai, ko 50 da yan kai wajen da takwas da tara, kaga wannan a ce wani ya da shekaru, shekarun sun fito a jikinsa. Ta ce a lokacin da ya samu shekarun nan yake sallah a zaune, wa kana yaqra'u qa'idan, yana karatun alqur'ani a zaune, hatta idza arada an yarka. To amma idan ya so zai ruku'u, me yake kasancewa? Nan za ta ba mu yanayi na uku ko siffa ta uku ta sallah. An yarka qama, sai ta yi tsaye. Kaga ta yiwu idan yi sallah tsayin ta yi zai yi jiri, ko kuma kafarsa ba ta ɗauke shi ba saboda shekaru ko makamancin haka, sai ta yi tsaye. Fa qara'a, sai karanta ayoyi na alqur'ani, nahwan min 30 aw 40 ayatan thumma raka. Sai karanta ayoyi da kusan ayoyi 30 ko 40, sannan sai ruku. Bi ma'ana lokacin da yake sallar daren nan yake tsawaitawa, zai karanta ayoyi ne sun fi ƙarfin 30 da 40, ta ayoyin 100, 150, 200 ko fiye da haka. To amma idan ya zo ya kusan yin ruku, sai ta yi tsaye, sai ayoyi 30, ya danganta ga tsawonsu ko kuma rashin tsawonsu, ko 40, kwatankwacin karatun ayoyi 30 ko 40. Shi ta nahwan, ba dole ba ne ya kasance 30 ɗin ko 40. Kwatankwacin da mutum da karanta Qur'ani ayoyi 30 ko 40, ya danganta kuma ga irin sauransa ko rashin sauransa. Mana ce wannan hadisi rawahul jama'a, jama'a ne suka rawaito, Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi. Tirmidhi yake cewa hadisin hasanun sahih, da Ibn Majah, hadisi ne wanda yake yana tabbatar da wanda ya gabata. Wa zadu, su jama'a ne suka ƙaro bayani banda Ibn Majah, thumma yaf'alu fi ar-rak'ati ath-thaniyati kadhalik. Raka'a ta farko yayi haka a sallam, sai sallah a zaune, ya daɗe yana sallarsa. To idan ya kusan kaiwa ƙarshe a katin, sai ta yi tsaye, sai karanta karatu a tsaye, amma kwatankwacin yadda za karanta aya 30 ko 40, sai ruku ya sujud. To haka ma a raka'a ta biyu sai ya zauna, idan ya kusan yin ruku'u sai ta yi tsaye, sai karanta ayoyi kwatankwacin aya 30 zuwa 40, sai ruku'u sallallahu alaihi wasallam. Imam Shaukani ce dalalatul hadith, wato abin da wannan hadisi ke nuna, ya ce a hadith al-awwal, hadisi na farko, yadullu ala anna al-mashru'a Abinda shari'a ta shar'anta, liman qara'a qa'iman, ga mutumin da ya karatun sallah a tsaye, an yarka'a, ya ruku'u, wa yasjuda, ya sujuda, min qiyamin, idan yana tsaye. Kashi na farko kenan. Wa man qara'a qa'idan, mutumin da ya karatun sallah a zaune, an yarka'a, ya ruku'u, wa yasjuda, ya sujuda, min qu'udin, a yayin da yake zaune. To haga wannan sifa guda biyu kenan a hadisi na farko da muka karanta, ko da hadisin sun inganta. Wal hadithu Thani, hadisi na biyu, yadullu ala anna jawaz ruku, cewa lallai ya halatta, ala jawaz ruku'i min qiyami liman qara'a qa'idan, cewa ya halatta mutumin da ya karatu ya sallah a zaune, ya fara ya kabbara, ya fatiha, ya sura a zaune, to ya halatta kuma ya tashi ya ruku'u a tsaye, ya halatta. Mana ya ce wa yujma'u bainal hadithaini bi hamli qawlihi aw qawliha. Zamu iya hada wannan hadisai guda biyu inda za mu ɗauki magana ta faɗin ta take cewa wa kana idza qara'a wa huwa qa'im, ya kasance idan yayi karatun sallah a yayin da yake tsaye, wa idza qara'a, idan kuma yayi karatun sallah a lokacin da yake zaune. Kaga bambanci kenan. Yace fil hadith al awwal, hadisi na farko, ala anna al murad, abin da ake nufi, jami'ul qira'a, wato dukkanin karatun, ya karanta karatun gabaki ɗaya, kamar sura ce guda guda gabaki ɗaya ya dire ta. Bi ma'ana annahu la yafrughu min al qira'ati qa'idan, wato baya gama da karatunsa qa'idan a zaune, fa yaqumu lirruku'i was sujud, sai ya tashi ya ruku'u ya sujuda. Wala yafrughu minha qa'iman, baya gama karatunsa a tsaye, fa yaq'uda lirruku'i was sujud, sai ya zauna ya ruku'u sannan ya sujuda. Fa amma idza iftataha as-salat, amma idan sallam ya buɗe sallarsa qa'iman yana tsaye, thumma qara'a, sannan ya karanta ba'd al-qira'a, wasu cikin ayoyi, jaza lahu an yaq'uda, ya halatta mutum da ya sallah a tsaye farko sannan ya zauna, litamamiha, dan ya cika wannan sallar, wa yarka wa yasjud min qu'ud. Mutum ya kabbara sallah, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, to ya halatta kuma ya zauna, sai ya ruku'u a zaune, ya sujuda a zaune, ya halatta. Wa kaza idza iftataha as-salata qa'idan, kuma ya halatta ga mutumin da ya buɗe sallah yana zaune, thumma qara'a ba'd al-qira'a, sai karanta wasu ga cikin shashin ayoyi, jaza lahu, ya halatta gare shi, an yaquma li tamamiha, dan ya tashi ya cika wannan sallah, wa yarka, ya ruku'u, wa yasjud, ya sujuda, min qiyamin, kama fil hadith Thani, kama a cikin hadisi ne. Ya halatta mutumin da ya fara sallarsa a zaune, ya karanta Fatiha kan da sura, to ya halatta kuma ya tashi tsaye ya ruku'u, sannan ya sake miƙewa ya tafi sujuda, kamar yadda aka yi a cikin hadisi na biyu. Mala ce wa yushkilu ala hadha al-jam, sai da za a samu iskali wajen jam'i, tattara wannan hadisi guri ɗaya, ma tabbata fi ba'd turuqi al-hadith, wato wasu hanyoyi da suka zo da wasu ƙari a cikin hanyoyin wannan hadisi, musamman hadisi na farko a wajen Imam Muslim. In ka duba hadisi mai lamba 110 da hadisi mai lamba 730, min hadisi Aisha, da cikin hadisi na Aisha da lafazin fa idza iftataha as-salata, asalin ya kace idan ya buɗe sallah qa'iman, yana tsaye, raka'a qa'iman, idan ya buɗe karatun sallarsa a tsaye, to sai ruku'u ma yana tsaye. Wa idza iftataha as-salata qa'idan, idan ku ya buɗe sallarsa yana zaune, raka'a qa'idan, sai ya ruku'u yana zaune. Shi wannan hadisi ya inganta, zo na cikin Sahih Muslim. To ga ya ba mu siffar sallah kala nawa kenan? Kala biyar, wanda ya halatta mutum ya amfani da ita. Qala al-Iraqi, Iraqi ke cewa sura mutina lokaci na fa yuhmalu ala annahu kana yaf'alu marratan kaza wa marratan kaza. To wannan jam'i da Imam Iraqi yayi mai kyau ne, cewa za mu iya ɗaukar wannan hadisin cewa sallah ya kasance yana sallah yanayi kaza. Daga cikin yanayin wannan hadisin muka na ƙarshe, an sallah ya kasance idan ya fara sallah a tsaye yana ƙara shi a tsaye ne gaba gida. Idan kuma ya fara sallah a zaune yana ƙara cewa a zaune. To za mu iya cewa wannan kashi ɗaya kenan. Kashi na biyu, za ka ji an sallam ya kasance idan ya fara sallah a tsaye sai kuma ya ruku'u a zaune, ya sujuda a zaune. Kashi na biyu, ya fara sallah a zaune ko sai tashi ya ruku'u ya sujuda a tsaye. Kaga an samu akasi da akasi.
Idan mutum ya samu wannan, insha Allah ya fahimci hadisi kuma ya gane abin da ake nufi. Fa kana marratan yaftatihu qa'idan, ya ce wani lokaci an sallam sai ya fara sallarsa a zaune, wa yatimu qira'atahu qa'idan, ya ƙara shi karatunsa na sallah yana zaune, wa yarka qa'idan, ya ruku'u yana zaune. Wa kana marratan, wani lokaci yaftahu aw yaftatahu qa'idan, sai fara sallarsa a zaune, wa yaqra'u, shine karanta ba'd qira'ati, wasu daga cikin karatuka na sura ko ayoyi, qa'idan yana zaune, wa ba'daha qa'iman, wani shashi yana tsaye, wa yarka qa'iman, ya ruku'u yana tsaye. Fa inna lafza kana la yaqtadi aw la yaqtadi al-mudawama, lafazin kana ba ya cewa mudawama sallam ko da yaushe yana yi. Wannan makaranta musallam zai iya abu sau ɗaya a ce masa kana, kuma zai iya abu da yawa miraran a ce masa kana, sallallahu alaihi wasallam. وقد جاء في رواية علقمة عن عائشة، يذكر في رواية علقمة عن عائشة عند مسلم أو مسلم، حديث من لمبا 114 da hadisi mai lamba 731, ma yaqtadi, wanda ke nuna cewa annahu yaftatihu qa'idan, sallam yana buɗe sallarsa yana zaune, wa yaqra'u qa'idan, ya karanta karatun sallah yana zaune, thumma yaqumu, sannan ta yi tsaye da sifar da aka ambata dazu, fa yarka'u, sai ruku. Walakin adh-dhahir, ya ce sai dai abin da zai fito fili a cikin wannan riwaya, anna hadha fi rak'ataini allataini kana yusallihima ba'da al-witri wa huwa jalis. Wato wannan sallam yana yin sa ne a cikin raka'a guda biyu na sallam yake bacin ya wutri. Mun karanta ana sallam ya kance idan yi wutri raka'a ɗaya, sai kuma ya tashi kawo guda biyu. Duk da cewa sallam ce lallai ij'alu akhir salatikum fil layli witran, mutum ya mai da sallarsa ta dare ta ƙarshe ta zama mai wutri. Wasu malamai suka ce wannan khasun bihi, khususiyya ce ta sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce ku sanya wutri ta zama ƙarshe, shi kuma ya da yake ƙara, sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ɗauki wannan ruwaya ce ba khasun bihi ba ne, ba khususiyya bace ta shi kadai, to mutum shi ma zai iya ƙarawa, ba laifi ba ne. Shi yasa malamai suka ce la taj'alu annahi din ba tahrim ba ne, kuma suka ce karhanci ne, ba haka aka so ba. Yace wa fihi, akwai hadisi, summa yutiru, shine hadisin mun karanta wancan lokaci, an sallam sai wutiri, summa yusalli raka'atayn, sai ya raka'a guda biyu, wa huwa jalis, a zaune. Duk sallar da zai kiyamul lailin da zai a tsaye zai. Mun karanta sallam zai fara sallah ta dare, ya raka'a ɗaya, ya ta biyu, ta uku, ya ta huɗu, ta biyar, ta shida, sai ya zo ta shida sai ya zauna. A wutar waya sai ya ta bakwai sai ya zauna a sallah, sai ka wutiri ɗaya, to sai ya kawo wannan kuma thumma yutiru, sannan ya wutiri, thumma yusalli raka'atayn, ya raka'a guda biyu, wa huwa jalis, yana zaune. Fa idza arada an yarka qama faraka. Yana sallar nan rako'in nan guda biyu, to idan yana so ya ruku'u, qama, sai ta yi tsaye, faraka, sai ruku, sallallahu alaihi wasallam. Malam Shukayan ce wal hadithani, hadisan nan guda biyu na Aisha, yadullani ala jawazi salati tatawwu min qu'udin, ya halatta mutum ya sallah ta tatawwu ta sa kansa yana zaune. Wal hadith athani, hadisi na biyu, yadullu ala annahu, cewa yajuzu fi'la ba'd as-salah, ya halatta mutum yayi wani ɓangare daga cikin sallah min qu'udin, yana zaune, wa ba'dha, wani shashi daga cikin sallah kuma min qiyamin, yana tsaye, wa ba'd ar-raka'ati, wasu daga cikin ɓangaren raka'ar, min qu'udin, yana zaune, wa ba'dha min qiyam, kuma wani ɓangaren raka'ar yayi su a tsaye, ba matsala. Qala al-Iraqi, Iraqi cewa wa huwa kadhalik, ya ce wannan abu haka yake, sawa'un qama thumma qala, sawa'un mutum ya fara sallar sa a tsaye sannan ya zauna da nafila kenan, aw qa'ada, ko da man farko sallar ma a zaune yake, thumma qama, sannan ya tashi, duk bai laifi ba. Yace wannan batu wa huwa qawlu jumhuril ulama, shine batun maganan malamai ta jumhurin malamai akan sallah ta me, ta tadawu'i. Kada ka zo masallaci zaka limanci da kafa, ka shigo masallaci daga unguwarku da kafa, ka zauna mana a masallaci, sai za ka yi limanci kuma a zaune. To idan liman bai da lafiya, aka ɗauko shi aka ce ya zauna a gida, ce a ya fi so ya mutu yana sallah sai yana limanci, sai sa a ɗauko shi. In zai sallah a zaune, to su mamu za su yi sallah a zaune. Sallah ce idza salla al-imamu qa'idan qiyaman fa sallu qiyaman, wa idza salla julusan, idan sallah a zaune, ya ce fa sallu julusan aw jalisin ajma'in. Ku yi sallah a zaune yadda liman yayi gaba ki ɗaya. Al'ama kada a saba liman, ai biyayya ga liman. Allah ya gyara mana. To daga cikin jumhur da suka faɗi wannan akwai Abi Hanifa, Abu Hanifa. Ka duba Albinaya fi Sharh al-Hidaya, mujalladi na 2, shafi na 647 zuwa 48. Imamu Malik Ya zo a cikin Istizkar na Ibn Abdul Barr, mujallad na 5, shafi na 407 zuwa da 9. Ka zuwa Muntaka lil Baji, mujallad na shafi na 242 zuwa 44. Haka Imam Shafi'i ya faɗi wannan ra'ayi. Ka duba Rawdat Talibin wa Umdatu al-Muftin lil Imam an-Nawawi, mujallad shafi na 239. Haka Imam Ahmad bin Hanbal shi ma faɗi wannan ra'ayi. Ka duba yadda aka kawo ruwayarsa a cikin Mughni ibn Qudama al-Maqdisi al-Hanbali, mujallad na 2, shafi na 567 zuwa 68. Haka Ishaq ya faɗa daga cikin ahlul hadith, wato Ishaq bin Rahuya. Sura minti 2. Na wa hakawu an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya kawo hikaya game da wannan batu a cikin wato Ikmal al-Mu'lim, ko kuma na ce a cikin Sharh Sahih Muslim, mujallad na 6, shafi na 11. An ammatul ulama, sauran malamai abin da suka faɗa kenan. Wa hukiya an ba'd salaf man'u, sannan an kawo ruwaya cewa wasu malamai daga cikin magabata sun ce bai halatta kai ba. Qala, ya ce wa huwa ghalat. Wa faɗi wannan? Imamu Nawawi ya ce ghalat, kuskure ne a ce malamai daga cikin magabata sun ce wannan ba daidai ba. Wa haka al-Qadi Iyad, Qadi Iyad ya kawo ruwaya a cikin Ikmal al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, jalla shafi na 75 zuwa 76. An Abi Yusuf, daga Abi Yusuf da Muhammad, daga cikin Hanafiyawa kenan, manyan ɗaliban Imam Abi Hanifa. Fi akhirin, a cikin wa'inda aka kawo na ƙarshe, karahatul qu'ud, su suna ganin cewa wato karhanci ne mutum ya sallah a zaune ba'da al-qiyam, ya tashi. Mutum kawai ya fara sallar sa a tsaye, sai kuma kai sai ka zauna, to haka suka gani akwai makaruhi. Za ku ji ma ɗaya dalilin. Wa mana Ashab min al-Malikiyya, cikin Malikiyya akwai Imam Ashab, shi ma ya ce bai kamata mutum yi ba al-julusa ba'da an yanwi al-qiyam. To nan faɗin sa an yanwi, ya kalli maganar niyya, ya ce bai halatta ba mutum ya niyyar sallah a tsaye, saboda su Malikiya suna tsaurara wajen niyya. Shi sa wani ke cewa ma idan kai niyyar yin sallah da liman kaza, kusan suna faɗan sunan har da sunan khalfa limami kaza, to sai limamin sallarsa ta karye, sai wani liman ya shigo, ya za a yi? Ka ce ka sake sabon niyya kenan. Ko da limamin da kai niyya sallar sa lalace, ta warware. To faɗin sa a nan Imam wato Ashab yana ganin cewa bai halatta mutum ya niyyar sallah a tsaye ba. Niyyar da kai zan yi sallah ta a tsaye gaba ki ɗaya, sai kuma ka canza, kaga an samu saɓanin niyya guda biyu. To ba a haɗa niyya biyu a guri ɗaya a cikin ibada. Amma ya ce wajawazahu Ibn al-Qasim, Muhammad ibn al-Qasim daga cikin Malikiya, ya ce ya halatta, wa jumhur da jumhurin malamai. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora sati mai zuwa akan wannan, inda akwai tambaya ko ɗaya ko biyu sai. To, na barka. Alaikum salam. Na'am, sallah a zaune ya danganta ga yadda mutum ya a zaune. Akwai masu yi akan kujera, wannan ma ka tuno mun magana akan kujera. Akwai mutumin da na gan shi a wannan masallaci, mu dai ba a Saudiya muke ba. A Saudiya sai ga mutum jibgege ya taso tun daga hotel ɗinsa, ya sako daga lifta ko matattakala ya sako, ya shiga banɗaki ya fito, amma da kujerarsa a kafaɗa. Sannan sai za a yi sallar nan kawai sai kima kujerarsa ya aje. Kuma sallar magariba ko isha da ma sallar tarawih ce, sai a ce to akwai tsayuwa salloli raka 20, sai akwai saurayin ma, sai saurayin da masha Allah yake da ƙarfi zai raka 20. To bayan Allah nan kawai sai mutum sallar magariba isha ya kafe kujerarsa ya zauna. To haka yadda mutum zai sallah akan kujera ya ruku'u daban, ya sujuda daban, da kuma da mutum ina zaune, wanda za mu zo mu kawo bayanan irin zaman da mutum zai yi, wanda aka yi ya halatta mutum ya zaman sallah a ciki, ya ma ya tarabbu'i, ya haka zaman sarki, ko kuma ya kafe ɗaya ya zauna akan tagu, sannan ya kafe ɗaya a ƙafar, yadda ake cin abinci. Wannan suna ta cin abinci saboda kar mutum ya ƙaton ciki. Daga cikin fa'ida kenan malamai suka faɗa, saboda ka matse cikin nan, nan ka ɗan sake shi. To in ka ci abinci, ka ci abinci, ka matse nan, in ka sake shi sai ya baje. Kun gane hikima? Amma in ka sake cikinka duk sai ya je ya lebur, sai cikin ya ƙara expanding. Allah kiyaye. Daga cikin hikimar da malamai suka faɗa kenan wajen wannan zaman. Sannan akwai zaman da na faɗa ɗazu, shine al-ihtiba, shine mutum ya riƙe gwiwoyinsa guda biyu haka, yadda garan Juma'a ana yi. Wannan mutum ya yi zaman ma in yi gyangyaɗi faɗuwa zai, saboda haka riƙe gwiwarka. To shi ma ana wannan zaman. To ya danganta ga zaman da kai. To wani irin zama ne za ka yi kai ruku? To idan zaman wannan ne tarabbu, Tarbiya haka zaman sarki, kaga za ka yi ruku'u haka, sannan kuma sujuda ba za ka iya kaiwa ba, sai ka sujuda ka normal. In kuma ya kasance ba ka iya kaiwa ba saboda marar rashin lafiya, to sai ka yi ima ɗin ya fi ƙarfi na sujuda, ya fi ƙarfi akan na ruku. Kaga shi wanda na kawo akan kujerar, kaga ai ba zai yi kai mana ruku akan kujera sannan za ka yi sujuda ka gangara ka tafi sujuda ba, sai mu ce abin wasa ne, eh, da gangan ne. To amma duk wanda ya ɗauko kujera, me yake nufin? Yana da matsala. To tunda yana da matsala, zai ruku'u akan kujerarsa, in zai sujuda kuma ya gangara ya tafi ya ɗago lafiya ƙalau. Kaga abin ya zama akwai sassauci, akwai sakaci da yawa. To ala kulli hal, mutumin da zai akan kujera ya yi ruku'u ya nuna, sannan sujuda ta baka. To daidai haka ma ga mutumin da yake kwance, shi ma irin wannan, ya nuna ya ɗago, sannan sujuda ta ɗagowa. To amma in ya kasance in ya ɗago ciwo zai tashi, in ya ɗago wani waje zai buɗe a cikin ciwonsa, to kada ya ɗago, sai ya nuna ya ishara. In ba zai iya ba ya da idansa, in ba zai iya ba ya da zuciyarsa, insha Allah. Na. Wannan idan ya kasance taɗawu'i ne ai yayi, in taɗawu'i ne ya yi haka. Na ha taɗawu'i ai ba matsala ba ce, zai isa zuwa nafila lafiya ƙalau, to sai ya haka. Tunda sallar da ake nufi a sallan akwai bambanci tsakanin wato yayi ruku'u ya sujuda ka'idan a zaune, don mace kuma akwai faɗin ima. Ima shine nuni, kamantawa, amma baka yi ba. Kaga abin da ake nufi, mutum ya kamanta ruku'u sannan ya kamanta sujuda amma bai je sujuda ba. Amma sallar an sallar yake ta a gidansa a zaune, zai kamanta ruku'u a zaune, amma in ya zo sujuda zai tafi sujuda, tunda ba rashin lafiya ba ce, zai tafi ya dago. Kaga wannan mutum ma zai iya insha Allah. Na'am. Shi zaman da aka hana zaman kare shine in kai haka sai ka sa hannun guda biyu, ya jalis ala illa ta yi, ya zauna akan dubararsa sannan ya sa hannunsa guda biyu, za ka ban zaman kare ne, to shi aka hana. Haka wannan mutum ya yi sallah ai ba sallah ya ba. Kowa ya zama sallah a masallaci, kai ka sa kafa guda biyu, ka sa hannu guda biyu haka. Kaga tabbas zaman Larabawa ne suna wannan, an da suna haka ana wannan hira, to mutum ya wannan ya kauce, ya kauce insha. Amma na haka din shi babu laifi. Amma a cikin sallah mutum ya wannan bai halatta ba. Sannan zaman da ya halatta shi ma ka haɗa ƙafafuwa guda biyu ka kafe su ka hau kan dunduniyar, shi wannan ya halatta. Barakallahu fikum. Na'am. Na'am, zan fara ta ƙarshe. Wasu malamai suka ce idan mutum, na farko suka ce mutumin da bai kula da sallarsa ba, bai mutunta sallarsa ba, in ka wuce ta gabansa ma shi ya jawo. Amma duk mutumin da ya san muhimmancin sallah ba zai sallah ba a inda mutane suke wucewa, na farko kenan. Sannan ba ka yi sallah ba inda wani zai iya wuce maka, sai ka sa mai sutura. Wanda asalin suna sallan baya sallah sai akwai sutura a gabansa. Sai samu al'amudi ko wani abu dai ka ginda yadda duk mai wucewa ya wuce ta bayan abu. Haka mutum ya san muhimmancin sallarsa. To idan mutumin da ya san muhimmancin sallarsa ya sa sutura, ka zo za ka wuce ta gabansa, yuqatilu yamna'uhu thumma yuqatilu, ya hana shi in yaƙi ya yaƙe shi, shine asali. To wani suka yi magana, to ina ne iyakacin ƙarshen inda za a ce ka wuce ta gabansa ba matsala? To malamai suka kwatanta, suka ce zira'i 3, wani suka ce zira'i 7, wani suka ce zira'i 10. To haka mutumin da yake bayan masallacin bai tsaya bai sallah a gaban fila ba, dan ka zo ka wuce ta nan sai a ce ka wuce ta gabansa, wa ya san ma da shi? Ba a san da shi ba. To saboda haka dole tsawon tsakaninsu da alƙibla ɗin akwai iyakaci, dole distance ɗin akwai limit dole. Sannan tambaya ta farko, ka yi magana akan mutumin da aiki ya ɗauke masa, ya saba yin salloli, ya danganta ga wani aiki ne. Aikin da mutum zai hana shi aikin sallah da ya saba yi, In ma ya zama na aiki ne shi ya ɗora kansa ko aiki na lalura. Idan aiki na lalura ne, za a yi masa kiyasi akan mutumin da yake bacci ko mantuwa. Idan kuma aiki ne wanda shi ya ɗora kansa, ya san yana sallah a lokacin, sai dai ƙirƙiro wasu ayyuka daban, to nan ba za a ce za a bashi lada ba. Kamata idan ya gama na aiki je ya biya bashi, ya je biya bashi. To amma idan Allah ne ɗora mutum liability, Allah ya ɗora mutum rauni a jikinsa, to insha Allah ya manta bai wannan abun ba, ko kuma wani abu ya hana shi kamar tafiya ko rashin lafiya, to za a bashi ladansa cikakke. To haka ko mutumin da shi ya ɗora kansa kamar bacci, lalura ce, ya bacci bai ayyukan sallolin da yake ba, to in ya farfado ya tuno, me ya kamata yi? Ya yi sallar. To amma abin da ɗan adam laysa lahu hawlun wala quwwa, no way out, ba yadda zaka yi, Allah zai baka ladan ibadarka. Kamar mutum zai sallar, a ce in ka fita za a kashe ka, shi kuma imaninsa ba so yake a kashe shi ba, ka san imanin hawa ne. Wani akan sallah ma sai ya haƙura, ce ware sallar akan a kashe shi ko ya fasa sallar. To irin wannan sai mutum ya gwada imaninsa sai gani, sai ya haƙura lokacin da aka ba shi chance ya yi sallar, sai ya sallah. Yanzu wanda suke yan Guantanamo nan da ake magana su an kama su, ai su da dama ba a bari su sallah. Sai daga baya aka samu ƙungiyar musulmi suka yi magana akan bai kamata a dinga hana sallah. Amma yadda ake ba su punishment, yadda ka san ƙarfe mashin haka ake musu. Sai akan mutum ɗakin da yake babu kujera, babu wajen zama, ko ana mutum abinci, ko ana mutum banɗaki, kawai a wahalar shi, a wulaƙanta shi. To idan wannan in suka hana mutum ruwa, suka hana mutum yadda zai banɗaki, sai taimama, ya taimama sa. Kuma ya halatta ya haɗa sallah guda biyu a lokaci ɗaya. In suna haɗa shi sallah azhar da la'asar, to lallai ya ɗauke lokutan gaba ki sai azhar da la'asar ɗinsa. In magariba da isha ce, shi ma sai magariba da isha a lokaci ɗaya, shikenan. Kai ko da ɗaure shi za a yi upside down, kansa a ƙasa, ƙafarsa a sama, ya yi bawuli, ya yi gayaɗi, ya niyyan sallah, ya sallah, Allah gani. Kada mutum ya ba da excuses ya ce bai sallah. Wa alaikum salam.
Malam, batun wucewa ta gaban mutum.
Na'am.
Wani lokacin za ga yara sukan zo su wuce a guje ko suna wasa. Kuma hakan ya hau kansu kamar yadda kuma.
Sosai. So aljanin yaro ma ya fi lalata akan aljanin babban mutum. Amma shi yaron in ya wuce zai sake dawowa wani sa'i. Shi babban mutum fita zai. To yaron yana zuwa dakatar da shi. Akwai yaron ma da in ka dakatar da shi zai ɗauka gaisa kuke ko wasa zai ma. To ka dakatar da shi gefe. In ya sake dawowa ka ci kume shi ka watsar da shi gefe. To duk yaron da ka ci kume shi ka watsar da shi gefe ya ɗauki karatu. Ya san babu kyauta ta gaban sallah. Mana yara an mana kuma mun yi wasu. To duk wanda aka masa nan bai sake wuta ta gaban sallah. To amma in ka bar shi din kaga bai ɗauki darasi ba. Ko da yaranka na gida in kana sallah za ta wuce, akwai mai rarrafe, ya ɗauke shi, ya ɗauke shi. To wannan yana cikin fa'ida koya yara darasi na addini a fili insha Allah. Barakallahu fikum.
Akwai A wajen zaman sallah za ka ga wasu sun yi zaman haka, wasu kuma sun tsaya a zauna a kan dunduniyarsu, wasu kuma sun tsaya sun zauna haka.
Na'am.
To wanne ne ya kamata mutum ya ɗauke shi ya riƙe? Saboda za a ga suna yin wasu suna yin wannan ya zauna a kan wannan a kan
Wannan zaman da ya ga dama. Na zaman da ya fi inganci akan kowanne, akwai sallah mai raka'a biyu da sallah mai ƙwar uku da mai ƙwar huɗu. Idan mutum zai yi tahiyya ta farko ba ta ƙarshe ba, zai zauna akan ƙafarsa ta hagu ya shimfiɗar da ita, ƙafar ta hagu, sannan ya kafe ta dama. Sannan idan ya zo tashahhudi na ƙarshe sai ya shigar da ƙafarsa ta hagu ƙarƙashin ƙafarsa ta dama ya jirkice. Shi ne kusan yadda ka so ka yi, ba zai nuna min jirkicewa yawa kamar haka. Wannan tahiyyar ƙarshe kenan. To a tahiyya ta farko zai zaman mu gani haka na yadda man yi. To ya halatta ko mutum ya zauna akan dunduniyarsa guda biyu, ya haɗe su guda biyu, ya kafe su suna kallon alƙibla in ya ya halatta wannan nan. Amma ba a so ya zaman kare idan muka faɗa, Mutum ya sa hannunsa guda biyu ya kafe gwiwar haka, wannan bai halatta insha Allah.
Akwai ake zaman malam.
Eh, wancan malamai sun halatta wannan, musamman a bisa lalura wacce kafarsa ba ta iya kamewa ba. Wasu malamai sun halatta wannan. Amma dai suna mafi inganci shine kafe ta hagu a kafe ta dama, akwai shimfiɗa ta hagu a kafe ta dama insha Allah. Barakallahu fiik. Wa alaikum salam. Kamar ya gefe. Idan da bai wuce ta gabansu ba, bai wuce ta gabansu ba. Idan ta gefe ne ba matsala. Dama abin da ba a so a keta tsakanin masu zama. Akwai ɗaukan zunubi, musamman za ga ran Juma'a nan za ka ga fili ba kowa, mutum ya zo daga baya wancan sahun sai ya keta wannan, ya tsallake, ya tsallake, ya zo nan, wai cika lada. Akwai cika lada, amma kuma mutum ya takura jama'a, ya ci haƙƙin su. Annabi sallallahu yana huɗuba akan minbari, sai wani shigo masallaci ya takhatta sufuf, yana tsallake sahu. A san ce ijlis faqad adaita nas. To haka ma idan mutum zai fita yana da lalura, na'am, to sai wajen ketawar ya hikima yadda ba zai bangaje su ba, ba zai takura musu ba, wannan babu laifi idan mutum ya haka insha Allah. Barakallahu fikum, aqulu qawli hadha wassalamu.